Godiya ta tabbata ga Allah. Wannan kutubar tamu, abinda ta kumsa, ta ƙunshi, wato unwanin ta shine ma'inatun fi shada'id wal ibtila'at, ababen da za su taimaka ma ɗan adam lokacin da ya shiga cikin tsanani da kuma jarrabobi da suke keto wa ɗan adam a rayuwa dama da hagu. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata akan wannan annabi namu mai karamci da mutanen gidansa da sahabbansa ga baki ɗaya. Bayan haka, wannan rayuwar ba ta kuɓuta daga musibu da jarrabobi. Sashen wasu mutane akan jarrabe su da cututtuka da rashin lafiya. Wasu daga cikin mutane, idan iyaye ne, Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe su, ‘ya'yansu su ne matsalarsu. Wasu kuma da talauci, wasu kuma Allah ya jarrabe su bayan suna da arziki, kariyar arziki ya zo musu. Wasu kuma da rashin wani makusanci babba wanda yake jigo ne a rayuwarsu, rashin shi yana sa ka ga rayuwar wannan gidan ta canza, ta yadda akwai katangar da dama in ta tashi faɗin ta aiki, in ta faɗi ta yadda aiki aiki ne. Wasu daga cikin mutane za ka samu jarrabawarsa tare da ‘yan uwansa ne na kusa a cikin saɓanin da yanke zumunci. Idan Allah yana nufin ka da alkhairi, sai ya haɗa ka da ɗan uwa irin Annabi Musa, wanda annabta aka nemi za a bashi, ya ce Allah ga Haruna ɗan uwana. Idan Allah na nufin ya jarrabe ka, sai ya jarrabe ka da ɗan uwa irin na Annabi Yusuf, wanda gashi babansu ɗaya, amma kullum tunaninsu shine ya za a su shirya plan ɗin da za su ga rayuwarsa ta riga ta ƙare. Da haka shi sanya ƙauna a zukatan bayi ne, arziki ne da Allah Maɗaukakin sarki ke wa mutum. Sai kaga Allah ya sanya ƙaunarka ga wani mutum na nesa, amma wanda ke kusa da kai shi kuma Allah sai ya jarrabe shi da kai. Wancan na nesan kullum yana tunanin ya zai baka gudunmawa ka rayu ka zama mutum, amma shi kuma na kusan kullum yana tunanin wani plan zai shirya don ya ga cewa ka riga ka bar duniyar. Da haka ƴan uwan Annabi Yusuf sun shirya cewa a kashe shi. Meeting ɗin farko da suka fara yi shine uqtulu Yusuf, a kashe Annabi Yusuf. A daidai lokacin da aka ɗauke shi aka je aka siyar da shi a bawa, wanda suka tsince shi kuma Allah ya ce wa qala alladhi ishtarahu min Misra, wanda suka siye shi a Misra suka ce akrimi maswahu, wannan a girmama masaukinsa. Da haka wanda suka tsince shi sun ce a girmama masaukinsa, a daidai lokacin da ƴan uwansa wanda suka fito uba ɗaya kuma suka ce a kashe shi. To wannan duka yana daga cikin jarrabawar da ɗan adam yake samu a rayuwar duniya. Da haka wannan ita ce duniya wacce take sa ɗan adam dariya yau, gobe ta sa shi kuka. Da haka Allah ya haɗa cewa annahu huwa adhaka wa abaka. Allah shi ke sa ɗan adam dariya kuma ya sa shi kuka, ta tara sannan kuma ta watsi. Da haka duniya ta haɗa akwai shiddatun wa raka'u, tsanani da wadata, akwai sarra'u wa darra'u, farin ciki da cututtuka, sannan tana nau'antuwa a cikinta jarrabobi da fitintunu. Wannan yasa Allah ya ce fa ammal insanu, amma kaga ɗan adam, idan mabtalahu rabbuhu, idan Ubangiji ya jarrabe shi, fa akramahu, ya karrama shi, wa na'amahu, yi masa ni'ima, fa yaqulu rabbi akramani, sai Allah ya karrama ni. Dan adam ya fahimci dukkan kowane irin matsayi na daraja da Allah zai masa a duniya, a bashi wani abu, ya fahimci wannan bayarwar jarrabawa ce. Wa amma idan wa amma insanu, amma wa amma idan mabtala, amma in Allah ya jarraba dan adam, fa qadara alaihi rizqahu, ya hukunta arzikinsa, ya zama da ƙyar ake ci, da ƙyar ake sha, abubuwa na rayuwa sun tuttoshe, wani daga nan su kai kulu sai ce rabbi ahanani, Allah ya wulaƙanta ni. Da haka wasu an ba su dan su godiya kan ni'imar da Allah ya musu, sun kasa godewa. Wasu kuma an hana su a matsayin tasu jarraba, wasu haƙura, sun kasa yin haƙuri. Da haka Allah sai ce kalla balla tukrimuna al-yatim, a'a, ba kwa karrama marayu, sannan wala tahadduna ala ta'amil miskin, ba kwa ciyarwa, kwadaitarwa a zo a ciyar da miskinai, wa ta'kuluna turatha akalan lamma, kuna cin dukiyar marayu ta gado ci na banna, Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kowa ƙoƙarinsa yana so sai ya tara dukiya ta kowace irin hanya. Da haka sai Allah ya ce ba kai da ka tara dukiyar ba, da dukiyar da aka tara. Kalla, a'a, idan dukkatil ardu dakkan dakka. Akwai lokacin da Allah zai nike ƙasa nikewa, ita duniyar ta tashi aiki. Da haka waja'a rabbuka, Allah zai zo, wal malaku saffan saffa, da mala'iku sahu sahu. Waji a yawma idin bi jahannam, sannan za a zo da jahannama a wannan ranar. Yawma idin ya tadhakkaru insanu, ranar da ɗan adam zai tuna duk abin da ya tun daga farkon balagarsa har lokacin da ya bar duniya. Amma wa anna lahu dhikra, in ka tuna a wannan lokacin, ta yaya tunawa zai maka amfani bayan ka tuna a lokacin da tunawa ba shi da amfani? Da haka ya zamanto wannan ne ke sa idan manya-manyan al'amura suka hukunci kunci, wannan wani ya biyo baya daga wannan sai wannan, to babu mafita ga mutum sai ta hanyar imani da Allah da dogara ga Allah da kyakkyawan haƙuri. Wannan shine hasken da yake kare ɗan adam daga faɗawa fagauniya, kuma shine silke kayan yaƙi da za ka sa wanda za ka kare kanka daga ɗeba tsammani daga rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ya zamanto, bayan Allah, daga cikin abin da zai taimake ka a cikin sanda Allah ya keto maka da jarrabobi ta ko'ina shine ka tsallake ma wannan jarrabawar, shine abu na farko, ya ƙinil muslim, musulmi ya samu tabbaci a zuciyarsa cewa bi anna ilam, ka sani, anna fi sabri ala ma takrahu khairan kathiran, a cikin haƙuri akan abin da kake ƙi akwai alheri mai yawa. Wa annan nasara, kuma taimakon Allah yana zuwa ne ma asabari, tare da haƙuri. Wa annal faraj ma alkarbi, kuma yayewa yana tare da ainihin wato baƙin ciki, ko baƙin ciki in Allah ya jarrabe ka da shi kai haƙuri akwai yayewa. Wa anna ma al-usri yusra, tare da tsanani akwai sauƙi. Da haka so nawa zaka ga jarrabobi Allah wanda ke wa ɗan adam, a ƙarƙashin jarrabobin kuma akwai baiwaiwaki da rahamomi da jin ƙai a ƙarƙashinsu. Da haka Larabawa suke wata magana cewa rubba madarratin nafi. Sau da yawa za ka ga wani abu yana da cutarwa, amma kuma tattare da shi sai ka ga akwai amfani da alkhairi da yake tattare da shi. Da yawan mutane ba za su gane me hikimar Allah subhanahu wa ta'ala ba da yasa a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaɓan mai hanya ta maraici ya biyo kanta wajen ya rayu a matakin farko. Tun kafin ya zo duniya Allah ya jarrabe shi, sai ya ɗauki mahaifinsa Abdullahi. Ya zo duniya da shekara 6, Allah ya jarrabe shi aka ɗauki mahaifiyarsa na Aminatu. Wanda yake kula da shi kakansa Abdulmuttalibi, a lokacin da Annabi yake da shekara 8 Allah ya jarrabe shi ya ɗauke shi. Wanda ya kula da shi a matsayin ɗan uwan mahaifi, Abu Ɗalib. Duk in ka karanta littattafan siyar da tarihi za ka ji an ce walam yatruk lahu shay'an min al-mali. Ko da baban Annabi ya bar duniya, Abdullahi, to bai bar wa Annabi ko sisi wanda manzon Allah zai gada ba a matsayin dukiyar gado. To ba za ka zauna ka yi mamaki ba kai idan ka taso ka girma da naka iyayen, ka dai san irin amfani da gudunmawa da iyaye ke kawo maɗa lokacin da ɗaki buƙatar gudunmawa. To ta yaya aka yi shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala mutum ɗaya ɗaya ƙwallin ƙwal wanda aka ittifaƙi sama da ƙasa Allah bai da kamar shi, amma kuma Allah ya zaɓi sai ya keto wannan layin na jarrabawa? Har Allah yana lissafa abin da ya yi masa a matsayin ni'imomi cewa alam ya jirka yatiman, ashe ba mu same ka kana maraya ba, fa'awa, muka tattaro ka muka yi maka makoma. To wannan irin yanayin da manzon Allah ya taso na rayuwa babu daɗi, jarrabawa ce a ciki, rayuwa ta maraici, amma kuma abin da ke ciki na amfani, Allah yana so ɗora annabi wani girma da jagorancin da idan bai keto a irin wannan rayuwar ba ta gwagwarmaya, ya zama shine shugaban duk duniya, shugaban kowa da kowa, wannan ɗaukar ragama shugabancin zai masa wahala. Wannan yasa Allah ya zaɓi Annabi ya keto ta wannan layin, ya zamanto tun daga tasowarsa ta rayuwa, rayuwa ce take cike da gwagwarmaya Da ƙalubale, saboda nan gaba zai ci karo da gwagwarmaya da ƙalubale. Shi sa Allah ya fara shirya annabi ta wannan hanya. Da aka ga annabin Allah Yaqub, wanda yake ba da misali a wajen yadda da abin da Allah madaukakin sarki yake kaddarawa da yin haƙuri akan abu da ya haɗu da shi. Ya faɗa wa ‘'ya'yansa a hali na farko sannan suka ba shi labari cewa Nabi Yusuf kyarkeci ya cinye shi, sai ce masu: "Bal sawwalat lakum anfusukum amran fa sabarun jamil." Yace: "A'a, abinda dai kuke faɗa min, abinda rayukan ku ne ta ƙawata muku, amma ni zan yi haƙuri, haƙuri mai kyau." Sannan ya faɗa a cikin hali na biyu, yake faɗa ce musu: "Ya bani yadhhabu, ya ku ‘'ya'yana, ku tafi, fatahassasu min Yusuf wa la ta'asu min ruhillah, innahu la ya'asu min ruhillah illa al-qawmul kafirun." Da haka yana daga cikin yaƙini da ƙarfin abin nan fata da yake da shi a wajen Allah, cewa da ya ce su tafi su binciko labarin Annabi Yusuf, kada su ɗeba tsammani daga wajen Allah. Wa hasbuka hadha al-mash'ar alladhi yahmilu fi tayyatihi raja. Kaga har yanzu bai ɗebe tsammani daga rahama, shi yasa ya ce ku je ku ci gaba da ainihin wato bincike. Abu na biyu shine at-tafakkur wal ittibaru fi man hum a'zamu musibatin minka. Kayi tunani, sannan ka tsaya ka duba da kyau. Duk sanda kake cikin jarabawa, sai kaga akwai wanda jarabawarsa ta fita ka. Mutane da yawa yanzu, wanda ya taso daga gida ya yi alula ya zo nan masallaci lafiyarsa, ba su san cewa wannan lafiya ta gangar jiki, na rantsi da girman Allah, arziki na lafiya yana gaba da arziki na dukiya. Don wallahi da yawan mutane yanzu suna da arziki, suna kwance ba su da lafiya. Wallahi suna burin inda za a yi musanya, ko ku dawo nasu matsayin, su su koma matsayin, wallahi za su yarda da yawa. Amma nawa ne cikin mutane Allah ke ba su lafiya a yayin da ba arziki a hannunsu, da wanda Bahaushe ke cewa kuɗi, amma ganin suke har yanzu Allah bai musu komai ba? Ina rantse muku da Allah, wallahi arziki na lafiya, na rantse da Allah, ya fi arziki na dukiya a lokacin da babu lafiya. Ke sa inda za a baka zaɓi guda biyu, a ce da a baka arziki a karɓe lafiya, da a baka lafiya a baka da arzikin sai ka fita ka nema, wala gara a riƙe ka fita ka nema a baka da lafiya, dan lafiyan tana gaba da shi. Wannan yana daga ciki. Saboda haka yanzu nan gurin, duk yadda kake jin rayuwa ta yi maka ɗaurin daiman minti, ta zarge sama ta zarge ƙasa, dan Allah ka taka ka je asibiti yanzu, ka ce ka je kai ziyara. A lokacin da kai lafiyar kalau, abinda za ka yi ne na rayuwa ya zama matsala. In ka je asibiti sai ka ga wani gashi a kwance ba lafiya, yadda ma za a yi a ba harkar rashin lafiyan an rasa, ba yadda za a yi. Wannan shine abu na biyu da mutum ya kamata ya dinga tunani. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cewa, hadisin da Imam Darimi ya ruwaito, cewa idan asaba ahadukum musibatu, in ɗayan ku musiba ta same shi, sai ya ce falyadhkur musibatahu bi, to ya tuna mutuwar musibarsa da ni kuma ran da na bar duniya na koma zuwa ga Allah. Wa innaha min a'zamil masa'ibi, domin tana daga cikin musibar da ta fi kowace girma. Ka kaddara duk wani bala'i da zai same ka a rayuwa kana ɗan adam, to na rantsi da Allah bai kai bala'in ran da annabi ya bar duniya koma zuwa ga Allah. Shi yasa sahabbai duk bala'in da ɗan adam ke gani a duniya sun gani, abin da ya rage su gani ko sai dai bala'in tashin kiyama shi kadai ya rage. Mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa na kututturin da mai wato yaron ke zo ya gina wa annabi mumbari mai matattakala guda uku. Nan da manzon Allah ya zo ya hau mumbarin nan ya fara kutuba, Anas dan Maliku ya ce duk wanda ke garin Madina yana jin kututturin dabinan yana kuka, saboda annabi ya saba hawa kan shi ya kuɗa ba, yau annabi ya zo bai haushi. Sai da manzo Allah ya sauka daga kan mumbarin ya koma kan kututturen dabinan ya lallashe shi ya shiru, sannan ya dawo kan mumbarin ya ci gaba da kuɗa. To ka kaddara wannan itace ne annabi ya saba hawan shi, ran da ya zo bai hau ba yayi ta kuka. Duk wanda ke Madina sai da ya dinga jin kukan, sai da annabi ya sauka ya lallashe shi. Dan Allah, Ya za ka kwatanta da sahabban da annabi yake kwana da su, ya tashi da su, su shigo wajen shi, ai har a je yaƙi tare, a dawo tare? Sai aka waye gari sai kawai aka ce musu manzon Allah ya koma zuwa ga Allah. Yanzu duk rigimar nan da ake tsakanin musulmi, wannan ya ce gabas ya, wannan ya ce kudu, wannan ya ce arewa, inda annabi yana dare, kuna ganin zai a ce ana wannan rigingimu? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka ake faɗan cewa ƙarƙila an ce isbir li kulli musibatin wa tajalladi wa alam bi anna al mar'a ghayra mukhalladi. An faɗa cewa kai haƙuri akan kowace musiba, sannan ka daure, sannan ka sani cewa lalle mutum ba zai dawwama a duniya ba. Fa idza zakarta musibatan taslu biha fadhkur musabaka bin nabi Muhammad. Idan wata musiba ta same ka, to musibar da za ta lallashe ka akan wannan musibar, to ka tuna musibar ranar da annabi ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah. Abu na huɗu, na uku, idan abu ya same ka mara daɗi, to yin raki bai mai da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya kaddara. Da haka fama barrad fama dabbarahu al-hakimul alim, duk abin da Allah ya riga ya tsara, labudda min wuqu'i, ba makawa sai ya faru. In Allah ya riga ya tsara abu zai faru, duk yadda zaka tashi hankalinka, shi Allah ba zai fasa ba, sai ya zartar da abin da zai zartar. Yanzu muna cikin masallacin nan, idan a tsarin Allah a yau Juma'a ya kaddara cewa yana buƙatar wannan masallacin ya yanko ya faɗo, kuma bai buƙatar duk wanda ke ciki ya fita, haka ya tsara, wala sai dai haƙuri. Kuma duk yadda za ka tashi hankalinka kana neman mafita sai ka fita, wallahi ba za ka isa ba wannan tada hankalinka ya sa abin da Allah ya nufin sai ya faru sannan ya zartar da shi. Sannan wa anna aqibatul jazbi wa tasaqqutu anna, kuma ƙarshen raki da huci da in Allah ya hukunta abu wuta yake kai mutum, amma ƙarshen haƙuri da yadda da hukuncin da Allah ya yi, aljanna yake kai ainihin wato aljanna yake kai mutum. Shi yasa za ka ga sai a waye gari Allah ne kaɗai zai iya hukunci, ya kashe ma uwa, ya kashe ma uba, ya haɗa da matarka da 'ya'yanka ya kashe. Kuma a zahar na yi ana kiran sallah, dole in kana neman zaman lafiya ka ɗauki buta kai alwala ka je ka sallah. In ka ce a ai kai kaza kai kaza, to ka sake turo wani bala'i. Sannan baka isa ba dan ka ɗauki wani mataki ka yi fushi da abin da ya zartar ɗazu, kuma fushin ka ya sa shi Allah ya canza abin da ya niyya. Wallahi Allah bai yin haka. Sana abu na huɗu, tajdidul bala, tsananta bala'i yakan keɓance wato zaɓaɓɓun mutane ne. Hadisi ya tabbata daga Sa'ad bin Abi Waqqas, manzon Allah ya faɗa cewa an tambaye shi ayyun nasu ashaddu bala'a, a cikin mutane wa Allah ya fi jarrabawa da bala'i mai tsanani? Qala, sai manzon Allah ya ce al-anbiya, annabawa, summa al-amsal, sannan sai waɗanda suke biye da su, sannan sai waɗanda suke biye da su. Sai ya ce ana jarraba mutum akan gwargwadon yadda ya riko da addini. Fa in kana fi dinihi salaba, idan riko addinin ka na da tsanani, ishtadda bala'u, to gwargwadon riko da addinin gwargwadon irin yadda Allah zai dinga zuwa maka da jarrabawa. Wa in kana fi dinihi riqa, in riko da addinin naka akwai taushi, ubtili ala hasbi dinihi, gwargwadon riko da addinin za a jarrabe ka. Yace fa ma yabrahu bala'u bil abdi, bawa ba zai gushe ba, Allah na jarraba shi hatta ya turkahu yamshi ala al-ardi ma alayhi khati'a. Da yawan mutane ba su gane jarrabobin da muke ciki ba. Da haka malamai suka ce abin da ɗan adam yake haɗuwa da shi na jarrabawa a rayuwa nau'i uku ne. Akwai al'anbiya wa kullasul mu'minina, annabawa da tsantsar masu imani. Ta yaya aka yi annabawa ba sa ma Allah laifi, amma a ajin farko kuma su Allah ya fi wa jarrabawa sama da kowa? Yanayin rashin lafiya ne, Allah ya ba da labarin annabi Ayyuba, Ayyuba idh nada rabbuhu anni massani yadurru, Allah cuta ta shafe ni. Yana annabin Allah sai da ya ɗauki wajen shekara 18 bai da lafiya, sai da ta kai duk wanda ke da alaƙa da shi ya guje shi saboda rashin lafiya mai tsanani. Ta yaya aka yi? To irin wannan al'anbiya da kullasul mu'minina, tsantsan masu imani wanda ba su yi ma Allah komai ba, to Allah yakan jarrabe su da jarrabawa dan ya ƙara ɗaga darajar su da wannan jarrabawa tun daga duniya har lahira. Wannan yana cikin irin nau'in jarrabawar da Allah subhanahu wa ta'ala yawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan nau'i na biyu na jarrabawa shine akwai waɗanda Allah zai jarrabe su da matsaloli a duniya. Sun yi laifi can, sun yi laifi can, sun yi kuskure can, sai Allah ya yi musu ta'amuli da jarrabobi dan ya zama kankara ne ga laifuffukansu, dan Allah bai so a je lahira ya fuskance su da laifin da suka mai a duniya. Ba za ka iya gane ba. To nau'i na uku su ne wanda za su yi Allah laifuka duniya da su ba yana Allah ya artar da su da galibi kuma kafirai Allah ya fi mu wannan a wannan gidan na duniya. To da haka sai ya zamanto wannan shine abin da ke ciki. Sana abu na biyar, ‘yan uwa, saboda lokaci, tauɗinin nafsi, wato ka natsar da ranka cewa dukkan kowace musiba tana zuwa ne da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake kaddarawa. Allah Maɗaukakin sarki shi ya ce mana inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Sannan ya ce kul, ka ce musu, lan yusibana, ba abin da zai same mu na musiba, illa ma kataballahu lana huwa maulana, sai abin da Allah ya rubuta zai same mu. Allah shi ke jibinta al'amuran mu, wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Sannan Allah ya ƙara faɗa cewa ma asaba min musibatin, duk abin da ya same ku na musiba, fil ardi wala fi anfusikum, a kankin kanku ko akan ƙasarku, illa fi kitabin min qabli an nabra'aha, face yana littafi lauhil mahfuz tun kafin mu halicce ku. Sai ce inna zalika ala Allah yasir, wannan a gurin Allah mai sauƙi ne. Likai la ta'asau ala ma fata. Duk abin da ya riga ya wuce, kar ka zauna ka sa ma kanka damuwa akan shi. In abu ya riga ya faru, to ja masa layi, ba ta shi kake ba, abin da ke gaba shi kake yi. Sannan wala tafrahu bima atakum, idan Allah ya baku abu, kar ku zauna kuna alfahari da wannan abin da Allah subhanahu wata'ala ya riga ya baku. Shi yasa za mu ga a cikin rukunnan imani guda biyar ko shida, Qur'ani in ya tashi faɗa sai ya faɗi biyar a jere, ya ce walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Ba a faɗar ƙaddara, saboda tun farko imanin ka da Allah yana da alaƙa da imanin ka da ƙaddara ne. Abu na biyar shine, wato ko na shida ko na biyar, ma yukhaffifu musiba, abin da yake sassauta maka musiba shine annaha lam takun fid din. Duk jarrabawar da za ta same ka a rayuwa, in dai bata taba addinin ka ba, to ka gode ma Allah. Da haka jarrabobi a cikin haƙƙinka in ta same ka, in bata taba addini ba, to ka sani baiwa ce. Bala'in da duk zai zo maka in ba addinin ka ya taba ba, to kyauta ce. Haka nan ababen da ake ƙi ga mutum abin so ne in dai bai taɓa addini ba. Musiba mafi girma da mutane ba su fahimta ba, ba su gane ba, wacce in ta riga ta faru babu abin da yake dora ta. Sannan tuntuɓen da wato in ka riga kai sai a hankali, ita ce musiba ta same ka a cikin addini. Da yawan mutane lokacin da suke cewa Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil mahaya wal mamat, ba su san me fitinar rayuwa ba, ba su san me fitinar mutuwa ba. Babu babbar fitina a rayuwa irin Allah ya yi ka musulmi, kana bauta ma Allah amma ba akan karantawan manzon Allah. Mutane ba su san wannan fitina ba ce babba. Za ka zo ka yi sallah yanzu a masallaci ta Juma'a. Shi Allah tun da ya turo annabi ya ce koyar da addini ga yadda zai yi. Duk wanda ya sallar Juma'a ba irin yadda manzon Allah ya karantar ba, wala ba yadda za a kai sallar Allah ya karanta. In ba haka ba, ai ko annabi bai da amfani ya turo dan sako ya ce ga yadda za addini, kai kuma kiki yadda dan saƙon ya karantar, yadda ka ga dama haka za ka yi. Wannan ita ce babban musiba ta farko, ita ce fitnatul mahaya. Sannan fitnatul mamati, ran da za ka bar duniya ka koma ga Allah, ya zamanto kana ɗaukan haƙƙin Allah ka haɗa da wani, ka mutu a wannan gaban. To wannan ita ce babbar fitina ta addini. To ku duba yau yadda muka fi girmama fitinar da ta shafi duniyarmu sama da yadda muke girmama fitinar da ta shafi addinin. Shi yasa 90% na rigingimunmu da ku ga akan duniya muke gina su, ba akan addini ba. Wannan yana daga ciki. Da haka sai ya zama to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana neman tsari akan da Allah akan wannan.
Daga cikin addu'ar da annabi yake yana ta wala taj'al dunya musiba wala taj'al musibatana fi dinina. Allah, kada ka sanya musiba a cikin addinin mu. Sannan wala taj'al ad-dunya akbar hammina. Allah, kada ka sanya duniya ta zamanto shine ƙarshen abin da shine muhimmancin muka bashi muhimmanci muka sa a gaba. To in kana cikin jarrabawa, to sai ka tsaya kai tunani ka gani, wannan jarrabawar da ta zo maka addinin ka ta shafa? A'a, don ba ta shafa addinin ka ba, ta haƙuri. Wannan abu ne da in kai haƙuri Allah zai daga darajar ka da shi duniya da lahira. Mafi girman musiba wacce in ta karye maka ka mutu a hangara, ka yi asarar da babu lokacin da za ka dawo ka gyara, ita ce musiba akan addini. Da haka suke cewa an faɗa cewa kullu kasirin fa inna Allah yajburuhu wa ma li kasri qanati ad-din jubran. Duk kowace irin kariya da ɗan adam zai samu, Allah na iya ɗora ta. Amma wallahi in kariya ta same ka akan addini kuma ka mutu haka, to kan shi da rahama da shiriya wacce Allah madaukakin sarki ya amince mu waɗanda suka yi haƙuri, suka yi istirja'i lokacin da abu ya faru. Ya sa manzon Allah da ya zo wuciya ga wata mata a makabarta tana kuka, ya ce mata, baiwa Allah, ittaqillaha wa ki tsoron Allah ki haƙuri mana. Tana ɗaguwa da ta ga manzon Allah sai ta ce masa, ilaika anni, da Allah ya haɗa nan ba da kai ba. Da ma'anan ba ta san shi ba, dattijuwa ce, shekaru sun ja. Ma'anan ilaika anni, sai ta ce wa annabi, fa innaka lam tusib musibati, saboda irin bala'in da ya same ni bai same ka ba. Dan nawa shikenan ƙwaya ɗaya ya mutu ka ce in yi haƙuri. Mai ruwa ya ce walam ta'rif, ba ta san kowa ya manzo Allah ya wuce ya ba ta guri, sai da aka zo aka ce mata, ke kin san wa kika yi ma haka kuwa? Aka ce manzon Allah ne kika yi ma haka. Sai ta garzaya gida ta je ta samu annabi. Sai manzon Allah ya ce mata, ai lokacin da na ce ki yi haƙuri, da kin yi haƙuri, inna masabru inda sadamatul ula, ana samun lada ne lokacin dukan musiba ta farko. Yanzu ko kin ce ba za ki haƙura ba, ki je ki ci gaba da kukan, za ki iya dawo da yaron duniya ne? Idan abu ya samu, in ka ce ba za ka haƙuri ma, hukuncin da Allah ya yi za ka sa Allah ya canza ne? To shi yasa ake so duk yadda abu ya taho, duk yadda girman sa yake a karan farko, in kai haƙuri to Allah zai baka lada. Rashin yin haƙuri kuma cikin wannan yanayin, to bala'i ne na biya fi kuma musibar da ta zaɓe ka girma. Dan kaman Allah ya yi hukunci da abu ne, kana nuna ma Allah cewa abin da ya hukunta baka yarda da hukuncin da ya ba. Sannan kowa ya kamata ya gane alaƙar mu fa da Allah, in kaga ya raga mana ko alaƙar mu ta mu bayansa ne, banda wannan wala ba wanda ke da wata alaƙa da shi. Wannan ya kamata mutane su san wannan. Abu na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe, aqibatu sabri wal ihtisab, ƙarshen haƙuri da neman lada ga gurin Allah, a ta'afun mudha'afa. Wannan zai sa mutum a ninka masa lada akan yankin lada. ‘Yan uwa, saboda lokaci za mu taƙaita a nan. Kowa ya san halin da muke ciki a ƙasar nan har yanzu, a yanayin yadda rayuwa ke tafiya, 90% ba sa jin cewa Allah ya raga musu a haka. Haka mutane suke gani. Kuma Allah ya faɗa mana cewa ma asabukum min musibati fa bima kasabat aydikum. Duk bala'in da kuke ganin kuna ciki, saboda abin da hannunku ne ta janyo. In 'yan siyasa ne, wa yake zaɓen 'yan siyasa? Ba ku ba ne? Ba hannunku ba ce take zuwa ta je ta dangwala musu ta zaɓo su? Ai shi yasa Allah ya ce fa bima kasabat aydikum. To sannan wa ya afu an kasir. A haka da mutane ke gani, wallahi Allah yana wa mutane rangwame akan abubuwa da yawa a haka, amma da yawan mutane ba su gane cewa Allah Maɗaukakin sarki a haka yana raga musu ba a matsayinsu na ainihin wato bayi. Da haka ya zamanto wajibi ne a irin jarrabobin da ake fuskanta, kai yanayin da ake ciki, abin da duk zai bayu ya zama kayi hasarar imanin ka, to kai taka tsantsan da shi, don wallahi babu abin da ya kai imani a matsayin jari. Ba za ka gane haka ba sai da mutuwa ta zo maka, a wacce gaba za ka mutu. A san da mutuwa za ta zo maka, a gabar da za ka mutu, zaman ka duniya gabaki ɗaya, cin ribar ka da hasarar ka yana da alaƙa a gabar da ka mutu ka koma zuwa ga Allah ne. In ka mutu da imani da aiki mai kyau a wannan lahazar, to wannan duniya ko yaya mutane suka ganta, ko yaya ka rayu, to ka ci riba cikin zamanta. Amma wallahi wannan gaba tana zuwa, in aka yi rashin sa'a ka bar duniya a haka, ko mai ka zama, ko kai dan waye, wallahi baka ci ribar duniya ba, ka yi hasara zamanta, kuma lokacin da zaka dawo ka gyara.
Allah ka raba mu da hasara. Allah madaukakin sarki ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadaka al muhsinin al mu'minin fi kulli makan ya rabbal alamin. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.